Ina maintaining lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, abinda muka sani ne labarai waɗanda suke yawatawa a wannan zamani a kafafen sadarwa na zumunci. An samu manya-manyan masana a wannan ƙasa tamu, wasu kuma musulmai ne daga cikinsu, suna ƙoƙarin kuskurantar da jihadin Shehu Usman ibn Fodi tagammadahu Allahu bi rahmatihi amin, tare da daular Islama ta farko wadda Allah ya ƙaddara ya jagoranci kafuwarta a wannan yanki namu. To, abinda nake so in wayar da kan ‘yan uwa, mu yi tunani, ba malami irin Shehu Usman bin Fodi ba, yau a ce dai ga wani malami ma'aikacin addini ne. A matsayinka na musulmi bai dace a ce kana jingina wasu kalamai maras ma'ana masu muni zuwa gare shi ba, balle a ce shehin malami irin Shehu Usman ibn Fodi tagammadahu Allahu bi rahmatihi amin. Abinda muka sani ne, duk wani musulmi inda har ya san addini, babban burinsa shine ya ga ya jaddada addinin musulunci, bayin Allah sun bauta wa Allah daidai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Shehu Usman ibn Fodi ya fito daga ƙabila mai tsafta, mai tsarki, ƙabilar da yake malamai ne tun kaka da kakanni, sannan masu asali wanda yake mai kyau. Idan baka san Shehu Usman bin Fodi ba, ya kamata ka san shi kafin ka faɗi abin da za ka faɗa game da shi. Ba ma shi ba, duk wani wanda za ka magana a kansa, ya dace a ce kana da cikakkiyar masaniya a kansa. Shehu Usman bin Fodi, babansa ana kiransa Malam Muhammad Fodi, ɗan Malam Usman, ɗan Malam Saleh, ɗan Malam Harun, ɗan Malam Muhammad Gordo, ɗan Malam Jabbo, ɗan Malam Masirana, ɗan Malam Ayyub, ɗan Malam Musa Jakolo, jikan Musa ibn Nasir, Musa ibn Nasir jika ga Abu Ubaida, Abu Ubaida ɗan cikin Uqbat bin Nafi'in, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Sheku Abdullahi bin Fodio na cewa: "Haza ma tawatara indana wa akhadnahu an thiqat alladhina yakhrujuna min biladi Futa." A ƙarshe sai ce: "Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa kadhaba an-nassabun." Uqbat bin Nafi'in Balarabe ne, duk inda Balarabe yake a duniya jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan kuma Hashimi ne, Baƙuraishi, Baƙuraishi Hashimi, kaga jinin ya fi kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa ɗan Abdullahi ne, Abdullahi ɗan Abdulmutallib, Abdulmutallib ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanafin, Abdulmanafin ɗan Kusayyu, Kusayyu ɗan Kilabin, Kilabin ɗan Murra, Murra ɗan Ka'ab, Ka'ab ɗan Lu'ai, Lu'ayyu ɗan Galib, Galib ɗan Fihir, Fihir ɗan Malik, Malik ɗan Nazar, Nazar ɗan Kinana, Kinana ɗan Mudurka.
Mudurka ɗan Ilyas, Ilyas ɗan Nizar, Nizar ɗan Mu'ad, Mu'ad ɗan Adnan, Adnan jikan Annabi Ismail, Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ɗan Azara, Azara ɗan Audu, Audu ɗan Adu, Adu ɗan Samu, Samu ɗan Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ɗan Lamik, Lamik ɗan Matushalak, ko ka ce Mutawashlak, Matushalak ɗan Ukunun, shine Annabi Idrisu, Annabi Idrisu ɗan Annabi Shisu, Annabi Shisu ɗan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Saba'iku Zahab fi ma'rifati qaba'il wa ansabil Arab, littafi nake ba ku, a je a leƙa. Saboda haka Shehu Usman bin Fodi yana da tarihi mai tsarki, mai kyau. Ahalinsa ahali ne masu albarka, ba su da garwaye. Ɓangare biyu suke: Futa Jalo maguzawa ne, Fulani zalla gaba ɗaya. Futa Toro Fulani ne, dukkaninsu musulmai, su ne ƙasar Gini da Gini a halin yanzu. Ko Bature da ya zo ya kasa haɗe su, sai Kwanakiri da Bisau. Saboda haka wannan shine tushen ƙabilarsa ta wayannan ƙabilu na Fulani. Asalin yadda lamarin yake shine, shi Uqbatu bin Nafi'in da yana buɗe Afirka, musamman ta arewacin Sahara, da addinin Musulunci, ya zo ƙasar Gini, ya tarar da wani sarki ana ce da shi Is. Barumaye ne, sai dai baƙi ne, don asalin uwarsa Bafulatana ce. Babansa Ishaq ya auri Bafulatana aka same shi, ashe shi ruwa biyu ne. To yana da ‘ya ana ce da ita Bajjo Maggo. To shine ya nemi wannan sahabi Uqbat bin Nafi'in da ya auri wannan ‘ya tasa don ya tabbatar da ingancin musuluntarsa. Uqba ya aure ta, ita Bajjo Maggo. Daga nan ne aka samu wannan reshe na Fulani masu tsalki ruwa uku: ɓangare guda, ɓangare ɗaya Rumawa, ɓangare ɗaya Larabawa, ɓangare ɗaya ainihin Fulani. Bafulatani ko da Bararo ne, idan ka tambaye wannan tarihi, yana da labarin Futa Toro. Su wa'annan ɓangare na musulmi sun samu rabuwar kai da musulmin sunna da musulmin bidi'a. To wannan musulmai na bidi'a sai suka haɗa kai da waɗanda ba musulmai ba cewa a yi wa musulmin sunna kisan kiyashi. Wannan ya zaburar da su, suka taso suka yi hijira. Jagoran hijirar shine Malam Musa Jakolo. Duk wani wanda yake batoranke ne a ƙasar Hausa yana ƙoƙari nasabarsa ta kai gare shi. Ya taso inda ya zauna zangonsa na farko shine Konni, tana cikin Nijar yanzu, amma tana kusa ga Sokoto. Daga nan suka yaɗu a wannan ƙasa ta Hausa har ya zuwa Adamawa ta Kamaru, har ya zuwa Darfur. Saboda haka wannan ƙabila ƙabila ce mai tsarki. Shehu Usman bin Fodi ya yi karatu mai zurfin gaske da shi da almajirinsa a Shehu Abdullahi bin Fodio. Shehu Abdullahi bin Fodio ya ba mu labarin yawan malamai ko kaɗan daga cikin malaman da suka yi karatu. Mu leƙa da Aida'un Nusuk man akhastu min ash-shuyukh, littafi ne na Shehu Abdullahi bin Fodio. Yana cewa inazma shuyukhin sahi awwalhum abi muallimuna.
أي حبيبنا الإمام محمد سنب أفضل المذنبي من الحاج عمي وابن راج محمد سماع البخاري الصحيح المطيب، أجاز لنا مرويه من شيوخه بما عن علي في مدينة يثرب ببوتق شيخي نلت ألفية الأثر، وعلما سواها قد أجاز ما حبي، وعلم أصول الفقه شيخ شيوخنا وقدوتنا جبريل في ذاك سيدي. علوم بلاغات وشرح نقاية من أحمد قاد الزاهد المتأدب. يعني علوم بلاغات وشرح نقاية من أحمد غاد الزاهد المتأدب، وعلم Sun gama yawonsu na karatu, sun tashi wajen aikin addini. Dama an haife shi ne a ƙasar Gobir, a wani ƙauye ko a wani gari mai suna Maratta, cikin karkarar Madawa ta Nijar a halin yanzu. Daga nan ne suka yi balaguro suka dawo Maje, sannan suka dawo Marnona, a ƙarshe suka yi sansani a Ɗagel. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka duk sun karaɗe ƙasar Gobir suna wa'azi, da ƙasar Zamfara, da ƙasar Kabbi. Ba su samu matsala ba tsakaninsu. Lura da ya gano Shehu Usman bin Fodiyo shine namba ta ɗaya a cikin malamai na Allah a wannan ƙasa tasa. Kasancewar a wata sallah, sallar Idi, ya gayyaci duk manya-manyan malamai a wannan ƙasa, ya yi masu babbar kyauta, dawakai ne, sutura ce, abinci ne, kuma dukkaninsu sun karɓa sun yi bishasha. Amma Shehu Usman bin Fodiyo ya ce gaskiya bai da buƙata, Allah ya saka wa sarki da alkhairi. Buƙata ɗaya yake da ita, shine a ci gaba da bashi dama ya yi kiran bayin Allah zuwa ga Ubangijinsu, ya kira musulmi zuwa ga To a nan ne Shehu Usman bin Fodi ya ce gaskiya bai gamsu da wannan ba. Bai gamsu ba, da shi da almajiransa gaba ɗaya da suka zabura a wannan ƙasa suna wa'azi. Saboda daman Shehu Usman bin Fodi a aikin da ya zagayen da ya na neman ilimi gabas da yammaci da kudanci da arewacin ƙasar Hausa, tun daga wato Dauran har abin da ya kai ka Agadas, tun daga Birnin Kebbi, Kalgo har abin da ya kai ka Banno a Mandara, ya yi malamai, ya yi almajirai. Saboda haka ya samu almajirai da dama, kamar ma Modibba Adam daga Adamawa, kamar Malam Buba Yero. Ƙari akan waɗanda suka yi. Dama almajirin Shehu Usman bin Fodi ne. Ga Malam Muhammad Manga, ɗa ne ga Gwani Muktar, sarkin Borno na wancan lokaci. Amma tare da waccan kujeran da yake fatan ganin ya hau, ƙaunarsa ga addinin Musulunci ya bar janibin babansa ya dawo gehen malaminsa Shehu Usman bin Fodi, kuma shi ne aka bawa Misau. Ina mai cewa wai jihadin Shehu jihadi ne na ƙabilanci, Fulani ne kawai? To Malam Ibrahim Mangafa, Malam Muhammad Mangafa, ai Babarbare ne. Daga cikin magoya bayansa akwai Malam Ibrahim Ɗan Tunku.
Daga cikin almajiransa akwai Malam Umar Dallaji, jarumi kwamanda, da hi da Malam Muhammad Namoda da Malam Samba ɗan Ashaba da kuma Malam da Muhammad Bello, su suka taimaka ganin cewa an zo ƙarshen Alƙabawa. Ya isa ka fahimci cewa Shehu Usman bin Fodiye na Allah ne. Ya yi gargaɗi cewa idan aka zo Alƙalawa, kada a kuskura duk wani malami wanda yake babba ko almajiri mai alfarma ko ba da aƙidar sunna a taɓa lafiyarsa, kamar dai Malam Muhammad Maranno, ai Bagobiri ne kuma tsohon malamin Shehu Usman bin Fodi ne. Shehu Usman bin Fodi ya ce a zo da shi. Malam Musa Zazzau. Malam Musa Zazzau ba Fulatani ne, daga cikin Fulanin nan da ake kira Mallawa, nisbatin ila Mali. Dama yana bulaguro, yakan zo nan ya abin da ya ci rani ya koma. Sai ga jihadin Shehu ya tashi, shi ba almajirin Shehu ba ne. Ya ba da haɗin kai, ya zo ya samu wasu Fulani da suke zaune a wani guri da ake kira Kaduna, shi ne Bature mai so a Kaduna. Jagoran waɗannan Fulani ana kiransa Malam Ya Musa. Suka haɗa kai suka kira Sarkin Zazzau zuwa ga ya ba da haɗin kai, kuma ya ba da haɗin kai. Duk sarakunan ƙasar Hausa, Sarkin Zazzau ɗaya ya ba da haɗin kai. Kuma sai dai abin ban takaici, bayan ya rasu, Sarki Kado ya hau, sai ya warware. Wannan shi ya haifar da har sarautar ta dawo ga Malam Musa Zazzau daga Fulani Alibawa, abin nan Mallawa. Daga cikin waziran Shehu Usman bin Fodi akwai Malam Ishaqa Daura, shehin malami da ko hangensa kai yana tafiya ka fahimci wannan bawan Allah ne, na Allah ne. Daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Usman bin Fodi, mataimakansa, akwai Malam Moyijo. Malam Moyijo asalinsu su Fulani ne, ahali ne masu son addini, ahalin sunna ne, a yankin Daura suke. Saboda rashin yanci wajen yin addini bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakanninsa suka yi hijira daga Daura, sun ɗan zauna Bakura tsawon lokaci, daga nan suka yi ƙawara sai zuwa wato abin nan Shuni, inda baban kakansa ya aura wa babansa da ya gidan Arɗon Rikina. Sakkwatawa na nan sun san Rikina. Wannan shine asalin tabasantaka, wasa tsakanin mutanen Dange da mutanen Yabo. Ya yi karatu mai zurfi kuma hamshakin attajiri ne. Dama su uku ne hamshakan attajirai, shi Malam Moyijo da kuma Malam Muhammad Namoda da Malam Agali Ba'azbi ne, wanda ya rasu, kabarinsa na Baraya Zaki. Ya ku bayin Allah, a ƙarshe dai abin da ya faru kenan tsakanin Shehu Usman bin Fodi da sarki wato na Fata. Bai daɗe ba, shekara 2 ya rasu, Sarki Yunfa ya hau. To Sarki Yunfa shi ya ce lalle Shehu Usman bin Fodi ya zo, yana son ganinsa cilas. Shehu Usman bin Fodi ya nemi rakiyar babban abokinsa Malam Umar Alkamu da kuma babban ƙanansa Malam Abdullahi bin Fodio. Ashe Sarki Yunfa mugunta ya shirya, ya tona rijiya mai zurfi, ya yi shimfiɗa ta alfarma a kanta. Da suka zo sai ce Shehu Usman bin Fodi ya zauna. Sai ce a gaskiya ba zai zauna ba, wannan kan ranka daɗe, ai sai ku zama akan wannan shimfiɗa ta alfarma. Yayi bai yadda ba. To shine sai ce to Malam Abdullahi kanansa shi ya zauna, tun da dama shine wazirinsa. Malam Abdullahi ya je ya zauna kamar dai yadda marubuta suka ambata. Sai Shehu ya ce a'a, ban zauna akan shimfiɗa, matsayina na babban yayanka kuma malaminka, ba za ka zauna ba. Haka na faruwa sai sarki ce ta ku jira ni in zo muku da abin sha daga gida. Ya fita, dama ya yi shiri, ya haɗa bindiga ta musamman, sai ya saitin su ta windo, taga, kuma suna jere kamar dai yadda maharbi ke harbe wasu dabbobi haka da harbi guda.
Sai ya harbo su. Ina ya Allah ba kamar sa, sai Allah ya kare Shehu Usman bin Fodiyo da karansa da abokinsa. Sai bindigar ta koma ma sarki, rigarsa ta kama da wuta, yana kashe wuta. Daga can ma saman ya an tawo ya zo har suna kallonsa. Malam Abdullahi bin Fodiyo ya ce muna kallonsa mu ce masa ƙala ba, da ƙyar ma ya kashe wutan. Kana sai ya zo ya zaune akan kujera. To a nan ne ya faɗi kalmomin da Malam Abdullahi ce ba zan iya maimaita su ba, masu muni, irin kalmomin da kake wa mutanen banza, haka ya ta gaggaya mana magana. To shine kuma ya tabbatar bai da makiya kamar mu a duniya. Ya ce mazan bar masa fadarsa. Muka bar fadar, in Shehu Abdullahi bin Fodio. Muna hitowa, Shehu Usman bin Fodi ya ce ku taya mu addu'a, mu gode wa Allah, sannan mu roƙi Allah kada shi sake haɗa mu da irin wannan bawa nasa. Suka yi addu'a, Shehu Usman ya yi addu'a, Malam Abdullahi ya ce suka ce amin. Daga nan sun dawo gida ɗagel, sai Shehu Usman bin Fodi ya aiko wasiƙa cewa Sarkin Gobir Yunfa ya aiko wasiƙa ce Shehu Usman shi kwashe nashi ya nashi ya bar ƙasar Gobir, daga shi sai iyalansa kawai, kada wanda ya kuskure ya bi shi. Kuma wannan umarni ne. Shehu Usman bin Fodi ya ce zai bar ƙasar, amma haba ba zai bar jama'arsa ba. To shine Shehu Usman bin Fodi sai ya hijira ya koma wani gari da ake kira Gudu, yana cikin Balle Local Government a halin ta Sokoto. Wancan lokaci ƙasar Kebbi ne. To daga nan fa sai mutane suka yi ta hijira ɗaruruwa dubbai, sai Gudu ta cika. Sarki na jin haka sai ya sake aika wasiƙa ya ce kuma dole su dawo. Shehu Usman ya ce gaskiya ba za su dawo ba tun da ba su da ‘yanci, sai idan za a ba su ‘yancin su na addini. Abubuwan da aka ce lalle a tabbatar da an kawar da su, irin rawani da gemu da mayafi, a dawo. Sannan kada a yi bambanci tsakanin Bafulatani da wanda ba Bafulatani ba, tsakanin Bagobiri da wanda ba Bagobiri ba, a yi adalci akan kowa, a ba kowa ‘yancinsa. To a wannan saƙo na zuwa ga Sarkin Gobir Yunfa, sai ya ji kamar zagin sani Shehu Usman bin Fodi, sai ya gaya ma ɗan aikensa cewa ka je ka gaya masa da ba dan ka je ka kai wasiƙa ba da na kashe ka, amma dai ka je ka gaya masa su shirya yaƙi, zan zo ba da jimawa ba. Ɗan saƙo na zuwa, ɗan aike na zuwa, nan take Shehu Usman bin Fodi ya tara jama'a, aka nemi shawara menene mafita. Gaba ɗaya suka yi ittifaki akan to yaƙi ya kama mu, yaƙi ya kama bayan da za mu yi, tunda ba dabbobi muke ba, ba za mu bari su kashe mu ba. Malam Abdullahi bin Fodi ke cewa shehu, kaza ma a cikin ɗaki idan ka tare ta da wani abin kisa, ba ka gani idan tura ta kai mata bango irin yadda za ta yi ma mazurai, tare da kuma ba ta da wani abin da za ta yi na kashe mutum. To balle mu da muna damar da za mu kare kanmu. To da wannan dai ne suka yi tanadin makamai suna jiran zo wasu, sai suka samu labari cewa ai Sarkin Gobir ga nan kan hanya. Malam Abdullahi bin Fodi ce to mu tashi kar su same mu cikin iyalanmu. Suka tashi suka zo daidai wani tafki da ake kira Kwatu. To a nan ne fa aka yi ɗauke ba daɗi, kafin 'yan mintoci sai ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Shehu Usman bin Fodi da jama'arsa nasara akan Sarkin Gobir. Wannan shine masomin yaƙi. Shehu Usman bin Fodi bai tsokani yaƙi ba, dama ba shawa ba ce ta musulmi ta tsokani yaƙi. Hatta a farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam tura ta kai masa bango da shi da jama'arsa har Badar ta zo ta faru da Uhudu. Wannan shine. To fa daga nan ne yaƙi yakan kama. Bayan wannan yaƙi sai aka yi na yaƙin ƙirare, bayan yaƙin ƙirare sai aka yi na tsuntsuwa. Ina tabbatarwa Shehu Usman bin Fodiyo da jama'ar musulmi ba su samu zama guri ɗaya ba. Daga yaƙin tsuntsuwa sai na Baraye Zaki, sai na Matuzgi, sai na Jirwa, sai na Remuwa, sai a Sabon Gari Shehu Usman bin Fodi ya ɗan samu ya sake. Daga can suka yo Dogon Mai, suka dawo Gwandu. Bayan Gwandu ‘'yan kwanaki kaɗan kuma aka sake tsangwama su, suka tashi suka koma Wato gurin da ake kira Magabci cikin ƙasar Yabo. Daga nan suka tashi suka koma cikin dajin Sakkwato. To haka aka yi ta ɗauki ba daɗe har yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Shehu Usman bin Fodi nasara. Kuma a wannan lokaci shi sarki ya aika wasiƙu zuwa ga sarakunan ƙasar Hausa gaba ɗaya, yana sanar da su cewa ga abin da ke faruwa a ƙasarsa, lallai idan suna son wato su tsira da kujerunsu na sarauta, su ɗauki mataki makamancin wanda ya ɗauka ga duk jama'ar Shehu da suke a masarautunsu. Kuma abin da aka yi kenan. Jin haka na faruwa, Shehu Usman bin Fodi ya sa aka rubuta wasiƙa aka aikawa duk sarakunan ƙasar Hausa, musamman dai manya, Sarkin Katsina da Sarkin Kano da Sarkin Zazzau. Sarkin Katsina, abin ban tsoro, shi ya yi kalamomi wanda ba su da kyawu kuma ya yaga takarda. Sarkin Kano bai karyata bai gasganta ba, amma Sarkin Zaria sai ya amince. A nan ne Malam Abdullahi bin Fodi ke cewa, kai so wannan wasiƙu na Shehu sun yi kama da wasiƙun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar dai wasiƙar da aka aika wa Kisra, wato sarkin Farisa, ya yaga ya yi batsa. To sai ga Sarkin Katsina ya yi makamancin wannan. Shi ko Sarkin Kano ya yi kama da wato wannan sunansa sarkin Rum, shi ne Kaisar, shi ma bai ce uffan ba. Shi kuma Sarkin Zazzau ya yi kama da Sarki Hirakal, irin yadda ya gwada amincewarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da wasiƙa ta zo masa. To wannan shine abin da ya faru. To wannan ya sa sun tashi su wayannan sarakuna suna kama karya akan duk wanda yake Ahlus sunna ne. Wannan shine abin da ya faru. Su kuma wato Ahlus sunna na kowane yanki sun tashi domin kare kansu, na kowane yanki. To sannan baya ga haka, kayan mu ci gaba, kayan wannan, a wannan ɗauke ba daɗi da aka yi, Malam Abdullahi Dan Fodi ya bamu labari cewa fatahana husunan baina Kunda wa Kunduda tazidu ala 20 bil qahr wal quwa, wa salamana ragman siwaha fa aslamat bi zahiriha, wallahu ya'lamu man tawa salasata Kunda Lema Masu wa Kwalkwalo wa Zaima falam hisnaini dun kallazi khawa wa Bunza wa hisnai jimbanaro magefuru wa hisnai magajin kaɗama ɗaɗi filmawa wa zaura gaƙi randale summa azimaha wa laila ba minhu farra Kundudu fanzawa kudaru kabawa samma farra zahiratan bi fursanihi zata shimali ala suwa. Wa in sarra Gobir wata wariku zakawal qitalin sijalin laysa marji'u nasawa wa ma zafa kam yawmin biqwanni Matankari wa Gurdam wa Dangeda wujuhul aduwisa wa Bumburmi Mazoji wa Mazum wa Rimahum Kanoma wa Dutsen Dalla Salman tahaddasa mubayituna min Gwandu Kari Fasadiyal Gulumbe Kabirul Hisni Zuguru Digi Tilli Fayayyal Sintaini yatabi'uha yalu. حمدا وشكرا لربي واحد الباري على هلاك طغاة من بني غواري على يدي جنود من جماعتنا مهاجرين وفيهم جمع أنصاري يقودهم بلو في خيل وفي رجل بين الليوث كليث السائر الضاري. يا أهل غواري ألم تكفيكم كثنا والجار يسمع ما قد حل للجار كذا كانوا مع ززو وهي قربكم وزنفرا وغوبر نسل باباري تلكم بيوتهم بالظلم خاوية منهم فصارت أحاديثا لسماري بقدرة الواحد القهار قهرهم فالحمد لله في جهر وإسرار. Saboda haka duk ƙasar nan gaba ɗaya babu inda ba su taka ba. Idan baka fahimta ba, daga Gwandu sai Sokoto, daga Sokoto sai Kirare, daga Kirare, ko mu ce daga Sokoto sai Gobir, daga Gobir sai Zamfara, daga Zamfara sai Katsina, daga Katsina sai Daura, daga Daura sai Kano, daga Kano sai Bauchi, daga Bauchi sai Gombe, daga Gombe sai Adamawa, daga Adamawa sai Borno, daga Borno sai Gigimi, Difa ta yanzu.
Bayan Gigime sai Adar, bayan Adar sai Azbin, abinda ake kira Azwak, bayan su sai Sandai Zabarma, daga Zabarma sai Bargu, daga Bargu sai Gurma, daga Gurma sai Yawuri, daga Yawuri sai Ilorin, daga Ilorin sai Nufe, daga Nufe akwai Kamako, bayan Kamako akwai Zakzak, bayan Zakzak sai Kororofa. Ka san Kororofa? Tun daga Saminaka wannan ta Kaduna har abin da ya kai ka Zaki Biam, tun daga Zaria har abin da ya kai ka Auci. Yau duk inda ka samu musulmi a Najeriya, musamman waɗanda suke hautsare da waɗanda ba musulmi ba, gurin da su Shehu Usman bin Fodiyo suka yi tattaki ne. Kuma duk inda ka tarar da ba musulmi a Najeriya da Afirka ta Yamma, wurin da Allah bai kaddar suka shiga ba ne. Yanzu wanda ya yi wannan jihadi, wanda ya yi wannan sadaukarwa, yau shi mai amsa sunan musulmi zai ambace shi da.